Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na 20. Wani kyakkyawan wuri ya kai ta inda ake sayar da kayan fulawa, su shawarma, donut, cake, cincin da dangoginsu. Ɓangare guda kuma ga masu gasa kaji, gasassu da kuma farfesunsu, su kifi, naman rago da na sa. Kasancewar ta mayyar kaza, ita ta ce ya saya mata wacce ta sha gashi kuma aka nannaɗe a leda. Sannan ya haɗa mata da fresh milk sai ruwa. Ta yi matuƙar mamakin ganin da ganin ya kai ta hotel bayan ya yi parking ta dube shi. Hisham, hotel fa ka kawo ni. To menene a ciki don na kawo ki masauki na? Ni ma nan nake, na kawo ki ne kawai mu hira. Ta yi mamakin jin kalamansa. Nufinsa shi ba ɗan garin nan ba ne? Kafin ta masa tambayar da ke ranta, ya ɗauka musu abin da suka saya tare da jakarta ya buɗe motar. Fara gabanta na faɗuwa, ta saka takunkumin bakinta ta fito. Haka suka jera tare da shi, suka shiga cikin hotel ɗin. Kana ganin sa ka san na manya ne. Suna zuwa ƙofar sa ya buɗe suka shiga, tun kafin ya kammala rufe ƙofar ta ce, Hisham, me kake nufi da ni? Ya za ka kawo ni hotel? Daman kai ba ɗan garin nan bane ba, amma baka taɓa faɗa min ba? Wani irin kallo ya jefa mata yana ƙoƙarin riƙe hannunta, ta ja baya da sauri. Hisham, tambayar ka fa nayi, menene kake yi haka? Haba Fara, ya kike abu kamar ba wayayyiya ba? Kin san komai fa, da Allah ki saki jikinki kawai. Ta zan yi sakin jikina ka kawo ni ɗaki a hotel? Hisham, kar fa ka manta ina da aure. Na sani ai. Ya faɗa tare da ƙarasa bakin gado ya zauna, tare da kwance takalmin ƙafarsa. Ya jawo ledar da suka shigo da ita, ya ɗauki fresh milk kwali ɗaya, dama biyu ne ya sayo. Ya buɗe tare da sha yana lumshe ido sakamakon sanyinta da ya ratsa shi. Ki zauna mana. Ya faɗa ganin ta yi tsaye ƙiƙam tana duban sa. Rai a jagule ta zauna saman kujera one seater da ke gefen gadon. Tana tura baki kamar wata ƙaramar yarinya. Kwalin hannunsa ya miƙa mata. Gashi ki sha. A'a, ni na gode. Don Allah ka tashi ka mayar da ni gida kawai. A'a fa, ba zai yi ki tafi haka kawai ba Fara. Na san kin gane me nake nufi, amma kina son yi mini yawo da hankali. Zumbur ta miƙe. A'a, ni kam ban ɗauka wani abu ne yasa ka kawo ni nan ba. Don Allah tashi ka mayar da ni kafin Ami ta fara kira na. Ƙawarki Samha ta fi ki wayewa. Ke kuma kin fi ta kyau. Ina son ki Fara. To na ji, na gode, dan zo ka mayar da ni gida don Allah. Tashi yayi tare da ƙarasowa gabanta. Tana tafiya da baya yana bin ta har ta kai bango. Ya rungume ta a hakan yana shinshina ta, da sauri ta fara ture sa tana faɗin, Ba na so, ba na son haka Hisham, ba haka muka yi da kai ba. Please ki tsaya mana, rungume ki kawai zan yi mu wuce. Gabanta ya duka faɗuwa, ji take yi ko dai Hisham matsafi ne. Wannan tunanin da ya zo mata rai ne ya saka ta ture shi da ƙarfi. Ta nufi ƙofa tare da fara kiciniyar buɗewa saboda kiɗin yana ciki. Kafin ta murɗa ya ƙaraso gurinta ya rungume ta ta baya, ta sake zamewa. Ganin ya dage rungumar ta yake sanyi, ƙirjinta ya ci gaba da bugawa. Zuciya tana saƙa mata shikenan kuma ta haɗu da gaminta. Ƙila ma mai sayar da sassan jiki ne shi. Da ƙyar ta samu ta kuɓuta har ta buɗe ƙofar. Ni dai zan tafi ko a ƙasa ne idan ma ba za ka zo ka mayar da ni ba. Da sauri ya miƙe tare da shan gabanta, ganin ta buɗe tana niyyar ficewa. Haba Fara, a haka dai ga kinan kamar wayayya, amma kina neman zubda min da aji? Ba kya tunanin wani ya zo shigewa ko kuma masu ɗakin nan kusa da mu su jiyo mu? To idan ma sun ji menene ya dame ni, ka gani gida zan tafi. Tana ƙoƙarin ture sa ya riƙe hannunta ƙam. Ba yadda ta iya haka ta kuma dawowa ya rufe ƙofar. Daga zuwan mu kuma sai ki ce za ki koma, ki bari ko hira mu ɗan yi mana. Ni da hankali na bai kwanta da nan ba ne. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki. Kazar ya ce ta ci, ta girgiza kai tare da cewa za ta tafi da shi a gida ta ci. Wasa-wasa sun kusa awa 2 kafin ya ɗaukar mata kazan su fita har gida ya kai ta. Fara, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Tun ran da na ganki, na ji ina ƙaunarki. Daman ba a garin nan kake ba? Eh, ba a nan nake ba. Kasuwanci na nake kawo ni, amma bana sati ban zo ba, kwana 2 3 na koma haka dai. Kana da mata ne? Eh, matata ɗaya, yara na uku. Masha Allah. Amma dama ba auren Samha za ka yi ba? Murmushi yana duban ta. Wannan tambaya haka? Amma da magana gaskiya yanzu ba aure ne a gabana ba. Lalata ce a gabanka kenan. Abin da ta faɗa a zuciyarta kenan, a fili kam cewa ta yi. Allah ya kyauta. Amma Sama ta san ba aurenta za ka yi ba? Fara, mu bar maganan nan. Domin Samha ma ba aure na za ta yi ba. Tun bayan zuwan mu nan ta daina kula ni, da alamu ta samu wanda ya fi ni ne. Kamar ya ta samu wanda ya fi ka? Kai da ba aurenta za ka yi ba, ta gane ta kama wata hanya. Ta taɓa ce mini aure za ta yi kwanaki. Ba za ki gane ba Fara.
Da farko na zo mata da hakan, amma da na lura baya gabanta sai na barta. Amma kai ne ka ce ba aure ne a gabanka ba. Eh, haka ne a yanzu kam. Da farko da muka fara haɗuwa da hakan na zo mata, amma na lura ita ba wannan rayuwar take so ba, sai na bi ta a yadda take son. Yanzu kuma da ta haɗu da wanda ya fi ni, sai ta koma gurinsa. Amma Fara, wallahi ke ina ƙaunarki. Muddin zaki so ni, zan nuna miki gata sosai. Ni ina da aure Hisham, gobe maganan nan. Ta faɗa tare da ɗaukan jakarta da ledar kazan tana niyyar fita ya ce, idan zaki so ni, aurenki ba wani abu bane. Za mu iya kasancewa tare duk da haka. Wani kallo ta mishi tare da ficewa da sauri ta ce, sai an jima. Dariya yayi yana finta da wani irin kallo yana ayyana duk tsiyarta sai ya samu abin da yake so za su rabu. Ta ƙarshe. Ita kam tunda ta koma gida ba ta da tunanin komai sai na Hisham da abin da ya faru tsakaninsu. Ta ji a ranta ba ta kyauta wa MD ba. Hakan ya sa a rana ta farko tun dawowarta ta kira wayarsa. Har ta katse bai ɗauka ba. Har ta yi zuciya sai kuma ta daure ta ƙara kira. Gab da za ta yanke aka ɗauka. Hello, barka dai. Ta faɗa ya amsa da, yawa barka, ya kike? Ina lafiya fiye da yadda kake. Masha Allah, hakan na da kyau. Mudassir, yanzu ka daina ƙaunata, wallahi ka daina sona. Ta ƙarashe murya a raunane. Ya sauke numfashi da cewa, to me kike so in yi bayan abin da kika zaɓa wa kanki? Fara, yanzu mu ba yara bane da za mu ta nanata ƙuruciya. Ke ce kika yanke wa kanki hisabi daidai da abin da kike ganin ya fiye miki alkhairi. To menene nawa a ciki? Dole ka ce haka mana tunda kana da wata matar yanzu a kusa da kai. Amma da a da ne ko kwana na ce zan yi a gida, ka dinga ƙorafi akan gari ɗaya ne kwanan me zan yi gida. Amma yanzu na fi sati 2 ko a jikinka. Baka taɓa kira na ka ji lafiyata ba, haka ‘ya'yanka. Duk soyayya da kake musu sai da aka raba ka da su. Ba ka so suna zuwa ko ina, ko kasuwa ka dawo ka dinga tambayar su. Amma ban da yanzu saboda wata ta zo ta shiga tsakaninmu ko? Ta fashe da kuka sosai. Zuciyar MD ta yi rauni gaba ɗaya kalamanta sun kashe mishi jiki. Gyara murya ya tare da furta. An jima zan shigo gidan naku. Ya kashe wayar tare da jinginar da kansa da bangon shagon da yake ciki. Domin shagunansu da gwamnati ta rusa an gyara musu kuma an mayar da su hannunsu. Hatta asarar da aka musu sai da aka biya su. Hakan ba ƙaramin faranta ransa da su Abba yi ba. Duk an taya shi murna da farin ciki. A ranar da Nihila ta tare, a ranar ya tafi Lagos domin sarin takalma kamar yadda suka saba can baya. Alhamdulillah, kwalliya kuma ta biya kuɗin sabulu. Domin Abba ya ƙara masa kuɗi sosai, ga kuma wanda gwamnati ta biya su. Shi yasa ba ƙananan takalma ya siyo ba. Kwali-kwali ga sunan kusan 100. Bai samu dawowa a ranar ba sai washe gari, kuma cikin dare suka dawo. Ko washe garin. Hakan ya sa shagon kawai ya wuce kai tsaye. Nan shi da yaransa suka shirya komai a cikin daren, shagon ya dawo ba laifi. Duka a nan suka kwana saboda dare. Da safe suna sallar asubahi ya wuce gida ya bar yaran a shagon. Haka ya dinga kiran kwastomominsa cewa ya dawo kasuwa kuma an kawo takalma. Yana komawa gida wanka yayi domin jikinsa duk a tsame yake. Ya kwanta bacci kuwa ya kwashe shi, sai sallar azahar ya tashi. Yana fitowa, Amma da ke falo ta ce, a'a, mutanen Legas, saukar yaushe? Yana so sa kai ya ce, ai tun safe na dawo kwanciya ne. Shi ne maimakon ka sauka gidanka ka zo nan? Wai ta koma ne? Ya faɗa yana so sa ƙeya. Amma ta miƙe domin shiga ciki ta yi alwala ta ce, a'a, kai zan tambaya ai. Kenan ran da ka tafi ma baka je ka mata sallama ba ko? Tana shigewa ya fice daga gidan yana sane da komai domin Abba ya faɗa masa. Ko da ya sallah kasuwa ya wuce. Haka suka dinga hada-hadar cinikayya har zuwa yamma lokacin da Fara ta kira sa. Ya ɗago kansa daga jinginar da ya jin ana kiransa daga waje fita. Nihila, tun safe haka na wuni sukuku. Ina ta tunanin dalilin da zai saka ya MD ya kasa zuwa. Domin har na baro gida na san Fara na gidansu. Balantana na tunanin ko gidan Fara ya kwana. Na dinga juya abin a raina kuma ko kaɗan ban ji daɗin hakan da ya min ba. Ko da baya ƙaunata bai kamata ya aikata min haka ba. Bayan na yi wanka ko falo kasa fitowa ne saboda ko kusa bana son haɗuwa da ya MZ. Wajen ƙarfe 10 na safe, Amal ta shigo har bedroom ɗina. Sai daga bana ya faɗi na dube ta da hanzari. Afwan Nila, na ga biki fito bane tun ɗazu. Allah ya sa lafiya. Lafiya ƙalau Amal, kawai ina hutawa ne. Na faɗa tare da kau da fuska ta gefe. Okay, ya MZ nake son ganin ki. Na kalle ta da sauri har ta fice daga ɗakin. Na fi minti 20 bayan fitarta kafin na fito jikina duk wani iri. Suna zaune a falo da kayan kari a gabansu, da alamun babu wanda aka buɗe. Zaunawa ne a ƙasan kafet kamar yadda dukansu suke zaune. Ina kwana ya MZ? Lafiya ƙalau Nihila. Abin kari na tun ɗazu muna jiran ki. Kin san matsalar ki ko?
Amma kika zauna har yanzu biki karya ba? Ban ce masa komai ba, haka ya saka Amal ta haɗa min tea. Ga soyayyen dankalin Turawa da soyayyen ƙwai a plate. Sai ledar biredi da aka bani. Ɗauka ne zan tashi ya ce, "Ina kuma zaki?" "Ɗaki zan koma." "Ok." Na miƙe na koma ɗakina, na ci sosai domin yunwa nake ji. Na ɗauko magungunan da Amma ta haɗa mini. Na sha, na sha, na ci kuma shi ma na ci. Sannan na ɗauki kwaf da plate ɗin na kai kicin. Har lokacin suna falo, zan sake wucewa ya kira ni. Wayata ya bani, na dinga kallon sa. Shi kam ko a jikinsa ya miƙe tare da wucewa ciki da alamun shiryawa zai ya fita. Jiki ya sanye na koma ɗakina. Lallai MZ baka da kunya. Komai yana yadda yake bayan na kunna, sai saƙonni da ke ta shigowa ba ƙaƙƙautawa. Na Adiyan ya fi na kowa. Na dinga kallon saƙonninsa, jikina na rawa. Hannuna ya duka kakkarwa. Da ƙyar na iya sassauta kaina ina karantawa ina hawaye. Wasa-wasa na ɗauki kusan awa 2 ina dube-dube a wayar. Har aka kira sallah azahar. Bayan na idan na fita falo ba kowa. Jin ƙara a kicin na shiga. Amal na ta ƙoƙarin haɗa abincin rana, a zuciyata na ce, duniya kenan, rawar 'yan mata. Taimaka mata na yi muka kammala yadda ya dace. Muna shirya komai a falo, ya MZ ya dawo. Bayan mun kammala na zuba nawa na wuce ɗakina. Kwanaki biyun na yi su ne a takure, sai da dawowar wayata ya fi komai faranta mini yadda nake kiran mamana muna son shira sosai. Na ji daɗin yadda take cikin farin ciki yanzu. Ya MD kuwa daga kasuwa gidan su Fara ya wuce. Ya sha zagi wurin Aminta, shi da haƙuri kawai yake bata. Sun yi hira sosai da Fara inda ya bata haƙurin abin da ya faru. Ita ma ta bashi haƙuri. Lokacin yaran suna Islamiyya ya ce zai tafi da ita. Ami ta ce bai isa ba. Fara ta ce ita dai za ta bi shi. Nan Ami dai ta faɗa. Daga ƙarshe ta ce gobe za a je gidan a gyara, da dare sai ta koma. Da aka yi masa sallama yana fita Ami ta duka faɗa. Ke da ake neman miki ‘yanci amma kina ƙi? Mutum yanzu ya talauce, me zaki a gidansa? Hatta kuɗin makaranta ya kasa biya wa ‘ya'yansa? Ammi ya ce fa yanzu shagonsa ya dawo, daga ma kasuwa yake. Ke dai kika sani, tunda kin zaɓi ki koma. Kuma komai ya ƙara miki, kar ki kuma zuwa ki faɗa mini, ki sha haushin ki ke kaɗai. Ta tura baki gaba a ranta tana faɗin, ni da gidan mijina zan koma ehe. Bayan mun kammala girkin dare, ni da Amal wanka na kuma yi tare da saka doguwar riga ta material mara nauyi, na saka hula tare da ɗaukan wayata na kira lambar mama. Mun yi hira kusan mintuna 10 kafin mu yi sallama. Na ajiye wayar sama miro, na ji na ɗauko ruwa ina cikin sha na ji an shigo. Da sauri na ɗago domin a zato na Amal ce. Amma ganin ya MD na kasa ɗauke kaina a kan shi har ya ja kujerar miro ya zauna. Sannu da zuwa ya MD. Na faɗa a hankali, yawwa. Ya bani amsa kafin ya ɗaura da, ashe kin dawo. Abba bai sanar da kai ba ne? Kallon da ya mini ne na gane mamakin amsar da na bashi yake. Ban damu ba na ci gaba da cewa, ai ta ranar da za mu dawo aka faɗa muku, ban san me yasa baka zo ba. Tafiya ne, ko ba haka ba ma dama na san kina jira ne na dawo na baki takardar ki ko? Takarda. Takardar me? Ta alƙawarin da na ɗauka miki mana. Ko kin ba su auren Adiyan ɗin ne? Yayi kenan. Da Allah ka bar maganar nan ta wuce mana. Kina so na ne? Na jefa masa wani kallo. So, idan ka ji ana faɗin so ma, fiye da so ma ina maka ya MD. Dan Allah mu manta da komai mu fuskanci rayuwarmu. Ni da kai ba tun yanzu ba mun gama fahimtar junanmu, to me ya rage kuma? Babu. Amsarsa ta bani dariya. Na dinga dariya shi kuma yana bina da kallo yana murmushi. A daren ranar na ga tarairaya wurin ya MD. A ranar ne mai da ni cikakkiyar mace. Ni kam na dinga masa shagwaɓa yana biye mini. Na ƙara yadda da irin ƙaunar da ya MD yake mini. Kawai dai bai faɗa mini ba ne tun farko saboda yadda ya ga muna soyayya da Adiyan. Na yi farin ciki sosai. Washe gari kasa fita yi muka wuni tare cikin soyayya. Ni kam shagwaɓa iri-iri har Amal ta lura da farin cikin da muke ciki. Da haka ko ɗaki na ban ga ta shigo ba. Anti Fara ta dawo gidansa inda take zaune gidan da yake haya. Haka su Najima duk suna tare da mamansu, kuma makaranta suna zuwa. Ya MD ya ci gaba da biya musu. Shagonsa kuma alhamdulillah sai haɓaka yake sosai. Da yara biyu gare shi, amma yanzu huɗu ne har da shi biyar. Ni da Amal kuwa yanzu ba faɗa sai dai har gobe ba komai ne nake yadda da ita ba. Domin ta riga da ta tsorata ni kuma ta gama shafa wa kanta kashin awaki. Ina son mijina kuma ina kyautata masa kamar yadda shi ma yake kyautata mini. Anti Fara kam har gobe ba ta ƙaunata. Har ba na so wani abu ya haɗa mu wanda za mu haɗu da ita. Don baƙaƙen maganganu kuwa ina shan su. Ta kiyaye Umma kuma tunda ta gane yadda ta take yi, domin ita ma tana nan gidan a tsugunne. Abba ne ya ba Amma umarnin a dinga bata abincin safe.
Rana da dare ko saboda albarkacin 'ya'yanta. Duk da Hajja bata so ba, amma da ya mata bayani ta haƙura dole, amma ranta baya so ko kaɗan. Abba kuwa har gidan mama ya kai ta daga inda take, ta dinga ba ta haƙuri akan abin da ya faru a baya. Tabbas ta yi kuskure, sannan babu wani amfani ga aibata 'ya'yan wasu, domin kawai yaran ku bai zo ɗaya ba, a kowane irin ƙabila da za a iya aure kuma a hayayyafa a zauna lafiya tare da ƙaunar juna. Haka Hammina suka tafi, mama, baba da kuma Hajja. Aka ba iyayen mama haƙuri, suka ce dama su tuni sun haƙura, domin Bala ya musu bayanin komai, kullum suna zaman jiran ganin ta ne. An karɓi Hajja hannu bibbiyu, ta ce ashe dama Huwaila ‘yar dangi ce, ta zauna suna ta wulaƙanta ta. Tabbas Huwaila mai haƙuri ce, samun kamata sai an tona. Sai dai fa, da Hajja ta ji sun juya harshe suna yaran su, sai ta fara ƙyaƙƙyafta idanuwa a ranta ta ce, sun fara fa, wa ya sani ko zagi na ma suke. Da haka da suka yi kwana 5 cif suka dawo. Hajja ta dinga nuna wa mutane tsarabar da aka bata, ƙuri kuwa da man gyaɗa sai da aka aika wa jikokinta kowacce har gida. Ni kuwa tun ranar da suka dawo na so zuwa na ga mamana, amma kasancewar ranar ba gidana ya MD yake ba, sai ya bani haƙuri akan na bari kawai tunda gobe zai koma gidana. Sai mu tafi tare ya kai ni. Dole na yi haƙuri ba don raina ya so ba. Da yamma kuwa ya MZ da ya dawo ya kawo mana ƙuli da man gyaɗa wai in ji Hajja. Amal ta dinga dariya ta ce, Hajja ta tuna da mu kenan. Ni ma na kalli nawa. Ƙulin man bai wuce na 200 ba idan a shago za ka saya. Hajja kenan manya akwai son a yi bajinta. Ƙuli ma guda huɗu, biyu taɓe mai shuga biyu kuma mulmulalle, irin wanda ake dakawa mai gishiri. Taɓaɓɓen na ɗauka ina ce fuskata cike da annashuwa da farin ciki. Musamman da muka yi waya na ji mamana tana cikin farin ciki da alamun kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Washe gari ya MD gidana yake, da wuri na kammala komai saboda da safe yake zuwa duk gidan wacce yake. Bayan mun kammala abin kari ni da Amal na sheƙa wankana. Ne shigar atamfa riga da zani mai ɗaurin zamani. Lokacin da ya shigo ya dube ni. A'a, ‘yan mata na wannan kwalliya haka? Na yi kyau kenan. Ai ki ƙara kwalliya ma kyau kike yi. Na yi murmushi ina duban sa cikin ido. Shi ma ya kashe mini ido ɗaya. Bayan mun karya ya ci gaba da zuba min kulawa. Yana tambaya ta ko akwai wani abu da nake buƙata kafin mu tafi. Na girgiza masa kai na ce masa komai lafiya. Sai dai in ya gama shan shayi mu tafi kawai. Ya ajiye kofin shayin ya miƙe yana faɗin, to matata mai kyau, mu tafi kawai kafin rana ta ƙure saboda daga can kasuwa zan wuce. Na je na yi wa Amal sallama ta ce na gaishe da mama. Muna fita ya ɗauki mashin ɗinsa ya ja min hijabi da kyau. Na zauna na kama shi da kyau na jingina kaina a bayansa. Sai dai tada mashin ɗin muka kama hanya. Har da dariya nake saboda yadda yake ƙoƙarin tafiya a hankali saboda kar iska ya takura min. A hanya muna hira yana ban labarin wani abokinsa da suka haɗu a kasuwa jiya. Ni kuma ina ba shi labarin Amal da yadda zaman mu yanzu yake tafiya. Lokaci zuwa lokaci sai ɗan wayoyo ya ce, kina jin daɗi kuwa Nihila? In ce masa na fi koyaushe jin daɗi. Da muka isa ƙofar gidan su mamata, ya tsaya ya kashe mashin ɗin ya juya gare ni. Zan dawo wajen ƙarfe 4 ko kafin nan. Ki gaishe da mama da baban. Idan na dawo zan shigo mu gaisa. Na sauka daga mashin ɗin ya taimaka min da hijabi na. Sannan na ce masa, ka kula da kanka ya MD. Sai ya murmusa ya ce, ina kula da zuciyata fa, ke ce a cikinta. Na tafi ciki da murmushi a fuskata. Mamana ta fito daga ɗaki tana faɗin, maraba lale sannu da zuwa Nihila, ya hanya? Lafiya lau mama, ya MD ne ya kawo ni. Masha Allah. Ta ce tana rungume ni. Mun zauna tare da mamana ta fara tambaya ta yadda gidan yake da yadda nake jituwa da mijina. Na ba ta labari cikin farin ciki tana jin daɗin yadda ya MD ke kula da ni. Allah ya ƙara muku zaman lafiya, miji kamar amana ne, ki dinga ƙoƙarin riƙe shi da gaskiya da adalci. Bayan 'yan mintuna, babanmu ya shigo daga wajen aiki, da ya gani sai ya ce, barkanki da zuwa, idonki kenan sai yau a gari. A yi haƙuri baba, kullum kuna raina. Mun zauna muna hira yadda ta baro su, mun yi girki da mama muna ta hira ina ƙara jin soyayyar mahaifiyata har raina. Mamana ta bani abinci sannan muka ci gaba da hira har lokacin da ya MD ya dawo. Ya shigo da sallama, mamana ta amsa da fara'a, ka dawo? Sannu da hanya. Mun gode mama. Ya ce yana kallo na. Ya gaida babana suka ɗan yi hira sannan na ce, mama za mu tafi sai an kwana biyu. Mamana ta raka ni har bakin ƙofa ita da baba. Ki gaida gida, ta ce da murmushi. Ya MD ya taimaka mini na hau mashin muka tafi cikin nishaɗi. A hanya ya MD ya tambaye ni, kin ji daɗin zuwan kuwa? Na ji sosai. Na fi so mu riƙa zuwa lokaci zuwa lokaci. Insha Allah. Da muka bar gidan mamana, ya MD bai kama hanya kai tsaye ba.
Sai na tambaye shi ina muka nufa ne. Ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Zan kai ki gidan Fara, mu gaida ita kafin mu koma gida." Na yi shiru na ɗan juya fuska gefe. Duk da cewa ban ce komai ba, zuciyata ta faɗi. Na san yadda Fara ke ƙiyayya da ni, kuma tunda nake ban taɓa samun kwanciyar hankali a gabanta ba. Amma ba ni da ikon hanawa tunda mijinmu ne, kuma ina da haƙƙin yin haƙuri da juriya. Muna isa ƙofar gidan ya MD yi sallama. An buɗe masa ƙofa ya kama hannuna cikin salo kamar yana ƙarfafa min gwiwa. Na bi bayansa har cikin gidan. Muka samu Fara zaune a tsakar gida tana waya. Da ta gani sai ta ɗaga kira tare da faɗin, "Lallai, ashe har yanzu wannan kuma tana da baƙin kan da za ta shigo gidan nan?" Ya MD ya ce da nutsuwa, "Fara, don Allah ki yi haƙuri. Nila mata aure ce kamar ke, ba laifi bane ba mu kawo miki ziyara." Ta buɗe baki da ƙarfi ta dinga zagi. Ziyara kuma, wani ƴar ramammiyar ta fita hankalinta ne? Na yi ƙoƙarin zama a kujerar da ke gefe. Fara ta buga min hannu. "Tashi daga nan, wannan kujerar ba tashi ba ce." Na miƙe da sauri, hawaye na kwaranya. Ya MD ya dube ta da takaici ya ce, "Fara, ki ji tsoron Allah. Ko kaɗan ba daidai bane ki dinga wulaƙanta Nila kamar haka. Dukkan ku matana ne, kuma kamar yadda ke kike da haƙƙi a kaina, haka ita ma take da shi. Me kika amfana da ƙiyayya da ƙyashi?" Fara ta juya da dariyar ƙeta. To sai me? Ita ce fa take ƙoƙarin ƙwace min miji. Ko yaya ba zan taɓa amincewa da ita ba. Na fashe da kuka ina ƙoƙarin ɓoye fuskata da hijabina kamar zuciyata za ta fashe da raɗaɗin zagi da wulaƙanci. Ya MD ya rungume ni yana shafa bayana da hannunsa yana cewa, "Ki daina kuka Nihila, don Allah. Baki yi komai ba, Allah ne shaida. Ki bar komai a hannunsa, ni zan tsaya miki." Na kasa magana sai kuka nake kamar ƙaramin yarinya. Fara ta juya ta tafi cikin ɗaki tana faɗin, "Ku bar min gida, bana buƙatar baƙon da ba a gayyace shi ba." Ya MD ya matso da baki kusa da kunnuwa na ya ce da sassanyen murya, "Kar ki damu, wanda ya zauna da haƙuri, Allah ba zai ƙyale shi ba." Kai Fara, anya ko za ki canza halinki? To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, wanda a ciki muke saka ran sauke wannan littafi. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.